أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Kamar kullum, babban bakonmu shine Dr. Hussaini Magaji. Dr., muna maka barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To, a wannan karan Dakta ya mana shiri kan wayar mana da kai kan abin da yake jawo wa asibiti bacin suna, ya zama na ana kallon asibitin wanda bai kai ba ko kuma wanda bai cika yadda ya kamata ya kasance ba, ta hanyar wasu mu'amaloli ko kuma a yi wa mara lafiya magani ba ta hanyar da ta dace ba, ko kuma a yi maganin ya zama da ba a samu nasara ba. To shin me yake kawo shi wannan matsaloli din ya zama na har asibiti ya yi suna tsakanin mutane da wani suna wanda bai dace ba, wanda ana ganin asibitin hasara ne, misali zuwansa mutum ya je asibitin kamar wata asara zai je yi? To shine abin da likita zai wayar mana da kai akan haka, me yake kawo wannan? Likita, ga mu gare ka ni da masu kallo insha Allah.
Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Na kamar yadda aka sani, akwai abubuwan da ke jawo ma asibiti watan da suna, ma'ana ya suna ta fannin kwarewa wurin aiki, ko kuma rashin suna, ya suna kuma ta rashin kwarewa wurin aikin shi.
Haka. Haka.
Wato shine kamar mu sai abin da ake kira a turanci, abin da ake kiran shi abin da ya shafi harkar lafiya, ana kiran shi hospital liability.
To.
Watan shi maimakon shi asibiti yakan duba menene yake jawo mishi ci gaba.
Kwarai da gaske.
Na'am, na farko shine ta farko, kamar da aka sani, za mu kamar da ake cin ana maganar asibiti, watan wuri ne wanda yake akwai kayan aiki wanda an ya kayan aiki wanda ya cika a kira shi da asibitin. Sannan akwai ma'aikatan lafiyan, ma'aikata kenan wanda suke na masu kare Na masu kare lafiya, masu su ba marasa lafiya kula da su, wanda suka shafi su likitoci, ma'aikatan nurses da pharmacists da lab da duk wani ma'aikaci da ya shafi lafiya.
Ƙoƙarin ba da lafiya ga mara lafiya.
To wannan yana tunanin a same su a irin wannan asibiti, wanda yake shi asibiti wuri ne wanda yake mai mahimmanci, wanda ke kuma duk wanda ya je wurin nan yana so ya sami aiki isasshe, wanda yake cewa idan ya zauna a gida ba zai samu wannan kulawan ba, babu wanda zai kula da shi a irin wannan.
Haka ne. Haka ne.
Amma idan ya zo asibiti, duk wata matsalolin shi da ya shafi rashin lafiya, yana tunanin ya zo inda za a warkar mishi da shi.
Gaskiya ne.
So na'am, da yawa kuma za ga an zo an samu asibitin, wata an gina asibitin, gwamnati ta gina asibiti, sai ya zamana kuma maimakon a rinka samun abin da ake so yau, sai kuma a rinka samun akasin haka.
Eh. Eh. Abin da ake zuwa nema.
Shine zaka kamar ana cewa asibitin ma ana kamar ɓaci suna a wurin asibiti.
Eh.
Idan ya zama an yi aiki an samu nasara, kamar an yi aiki inda ya dace, tunda mun yi magana, ana maganar cewa shi duk wanda aka gan shi a ma'aikacin asibiti, wata ana cewa shi ƙwararre ne a fannin abin da ya karanta.
Eh. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Idan likita ne, ya ƙware a matsayin shi na likita.
Haka ne.
Idan nurse ne, ya ƙware a matsayin shi na nurse. Idan kuma pharmacist ne, shi ma ya ƙware a matsayin shi na likitan magani.
Haka ne.
Haka idan medical laboratory, shi ma ya ƙware.
Haka ne.
Wanda duk wani ma'aikaci da ya gan shi a cikin asibiti, wata ana tunanin cewa shi ƙwararre ne a wannan abubuwan.
A wato asibitin, eh.
Hatta ko da ɓangaren kuɗi ne wanda ya shafi accountancy, wurin accountant wanda masu
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Ba dai tunanin samun wasu matsaloli haka.
masanin solo, duk waɗannan su misali professional wuri ne wanda yake abin da ake kira a turanci kenan, wato wuri ne, environment ne, wuri ne da ya hada duk wanda ya gan shi a wurin, wato ma'ana shi professional ne, wato shi wani kwararre ne a fannin abin da ya karanta, a wannan ya karanta.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi asibiti wuri ne wanda yake kamar ana kiran shi is highly, a turanci ana kiran shi is highly professional place, wato wuri ne wanda yake ya tara masana, masu mutane ne kuma wanda ke su masana ne abin da ya shafi harkar lafiya da kuma ilimi na mutane.
Haka ne. To, eh. Eh.
So wannan wuri ne yake yana da muhimmanci.
Haka ne.
To amma da yawa za a ga kuma shi asibitin maimakon ya sami sunan da ya kamata ya samu, sai a samu wannan akasin abubuwan haka.
Ƙwarai da gaske. Suna mai kyau.
Na farko ya daga farko wurin ɗaukan shi ma'aikatan na farko kenan.
Haka ne. To, daga nan ƙila ake samun matsaloli.
Daga nan ana fara samun matsaloli. An ɗauki ma'aikacin lafiya ko ta wani fanni ne, an ɗauke shi a matsayin asibiti.
Eh.
So da ya zo, akwai ka'idoji na kowanne shi mara lafiya, na ma'aikacin lafiya, da inda aka ɗauke shi da aikin da ya kamata.
Eh. Eh.
An ɗauki ma'aikacin lafiya a asibiti, misali an ɗauke shi a matsayin shi na ma'aikacin jini ne, mata ma'aikacin ɗiban gwada jini ne, abin da ya shafi gwada cututtuka na lab kenan.
Haka ne. A lab kenan da sauransu. Eh.
Kaga shi a fannin da ya kware kenan. To inda zai je wannan aikin, shin akwai kayan aikin da ya kamata ya aiki da su a wurin?
Haka ne. To, wato matsalar dai daga asibitin za ta fara kenan.
Na'am, daga asibiti.
Ginin asibitin.
Na'am, daga asibiti kenan. So akwai kayan aikin da ya kamata ya a wurin? So idan ya zama babu kayan aikin a cikin lab ɗin, shi an koyar da shi ga abin da ya kamata ya aiki, misali zai ɗibi jinin mutane, misali ba yana buƙatan kayayyakin aiki wurin gwada wannan jinin da wasu gwaje-gwaje da ya kamata yi.
Haka ne. Eh. Gaskiya ne. Eh.
Likita ya duba mara lafiya, Amma sai ya tura shi, ka je a maka gwaji kaza.
Haka ne.
So inda ya je wannan gwajin, akwai kayan aikin da za a yi wannan gwajin?
Duk ƙwarewar likitan, babu kayan aiki, za a iya samun wannan matsalolin kenan.
To bayan da za a yi aikin ai.
Haka ne.
Misali, an kawo mara lafiya, an aje shi a asibiti, an kawo shi asibiti, amma akwai likita. Sai ya zama babu kayan likita, sai ya ga cewa wannan mara lafiya ya kamata ya mishi aiki ne.
Eh. Eh.
Misali, so aikin da ya kamata kuma babu kayan da zai mishi aikin.
Subhanallah.
Ya za a yi mishi aikin?
Ba zai yiwu ba.
Kaga ba zai yiwu ba kenan. Wata abin da ake samu shi zaka samu cewa ake kiran shi zaka samu cewa maimakon shi asibitin ya samu suna ko ya samu ci gaba, a'a, sai ya rinka samu ci baya ne ta wurin suna, bata mai suna, bata ma sunan asibitin, a ce asibitin rashin ƙwarewa da aiki.
Haka ne. Haka ne.
Saboda me?
Eh.
Ba abu ka'idoji da na sharuɗoɗi da abin da ita harkar lafiya ya tanada ba. Wannan harkar lafiyar da muke magana ba ya ta'allaka ba ne a ɓangare ɗaya, misali ɓangaren wani gari, ɓangaren wata ƙasa ko ɓangaren wani yanki.
Gaskiya. Mm. Mm.
A idan ana maganar lafiya, ya shafi kowa da kowa ne.
Haka ne. Eh.
Yanda za a yi ma kowa, in dai a matsayin shi na mutum ne, halitta na mutum dan adam, so kowa haka za a yi mishi.
Mm. Mm.
Babu bambanci a matsayin cewa wani shi kaza ne, wani shi mai kuɗi ne, wani shi mai mulki ne, wani shi talaka ne, wani a birni yake, wani a ƙauye yake.
Haka ne. Eh. Mm. Kawai dai.
A'a, babu wannan abubuwan.
Eh.
Abinda na'am, abin da harkar lafiya yake, in dai dan adam ne, dan adam ne.
In dai ɗan adam ɗan adam ne kawai.
Saboda haka dole a samar da wannan kayayyakin.
Mm.
Ba za a bambanta tsakanin asibitin da ke ƙauye da asibitin da ke cikin birni ba.
Eh. Haka ne.
Wanda da yawan da muke magana a ciki, shi liability na asibiti da ake magana, hospital liability da ake magana, da yawan samun shi an fi samu, za ka samu musamman karkara.
Eh. Eh, ƙwarai da gaske.
Wani za ka samu cewa da yawan mutanenmu su ne za ka suka fi samun wannan matsalolin.
Mm. Mm.
Wani za ka samu cewa a musamman a ƙauyaku, wanda za ka samu cewa kamar idan ita mahukunta ko kuma idan su mutane bai cika kaiwa ga abin da ya shafi karkara ba
Mm. Eh. Akan abubuwan da suke buƙata da kuma abubuwan da ke damunsu.
Na'am, akan abubuwan da suke buƙatar, abubuwan da ke damun su. Saboda za ka samu cewa asibiti ne, kamar yadda aka yi magana, ya kamata a sa mishi kayan aiki, sannan a wadatar da shi da wadatattun ma'aikata.
Mm. Eh. Ma'aikatan.
So amma za ka samu cewa a ɓarayi ɗaya an samu da ginin na asibitin, sannan kuma ba an sa kayan.
Haka ne.
Za ka samu lokacin kamar gwamnati za ta gina asibiti, za ga ta gina asibiti, ta zuba kayan aiki a wurin da sauransu, amma kuma ka samu babu ma'aikatan da ya kamata su duba mutanen da suke wannan yankin.
Mm. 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 Haka ne.
So lokacin da mutane su kuma an gina asibiti, ina za su tafi?
Eh.
Asibiti.
Nan asibitin za su.
So lokacin da suka tafi asibitin kuma, mutanen da ya kamata a ɗauka, shin ƙwararru ne a fannin lafiyan, a fannin abin da za su yi aiki a cikin asibitin nan?
Mm. Haka ne.
So lokacin da mara lafiya zo asibiti, duk abin da aka yi mishi aiki a asibitin, abin da zai ce ya je asibiti ba a yi mishi aikin da ya dace ba.
Mm. Shi bai sani ba da kayan aiki babu kayan aiki, kawai da in ya ga mai fararen kaya shi kenan.
Na'am, ai dama shi ba aikin shi ba ne, ba haƙƙin shi mara lafiya ba ne maganan cewa akwai kayan aiki ko akwai wadatattun ma'aikata.
Eh. Mara lafiya ba ne, eh. Ma'aikata.
Wannan ba haƙƙin shi ba ne. Kamar yadda muka yi magana, akwai haƙƙin mara lafiya akan likita, akwai haƙƙin likita akan mara lafiya.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka kowanne mutum yakan yi aiki ne bisa abin da yake a kai.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Idan lokaci guda shi mara lafiya ya zo asibiti, sannan kuma a lokacin ne za a ce mishi a nemo kayan da za a yi mishi aiki, kaga ba aikin shi ba ne ya nemo kayan da za a yi mishi aiki.
Eh. Haka.
Aikin shi a nan shine aikin shi lokacin da ya je bai da lafiya, ya ɗauko kanshi ya kawo kanshi asibiti, watan ya yi reporting ɗin kanshi zuwa asibiti.
Gaskiya ne. Eh. Kawo asibiti. Mm. Mm. Ko da ba zai iya ba ma, haƙƙinsa ne ya je ya ɗauko shi.
Na'am, hakkin ne a je a ɗauko shi. Yanzu ita hukumar ƙasa ko kuma asibitin da aka buɗe, muna magana akan asibitin nan, ba sai asibitin da ya shafi na gwamnati kaɗai ba.
Mm. Eh.
Ko da mutum ne ya buɗe da kuɗin shi a matsayin asibiti mai zaman kanshi, ko wata ƙungiya ta kafa nata a matsayin tana ba da nata gudunmuwa a ƙasa ko a wasu abubuwa, zai zama da cewa shi mara lafiya idan bai da lafiya zai kawo kanshi ne asibitin.
Mm. Haka ne. Eh. Eh. Mm.
Lokacin da ya kawo kanshi asibiti, akwai kayan aiki, babu kayan aiki, akwai likita, babu likita, akwai nurses, babu nurses, shi wannan ba abin da ya shafe shi ba ne.
Mm. Mm. Haka ne.
Abin da ake buƙata shi ya kawo kanshi. Lokacin da bai kawo kanshi ba, kaga ma'aikacin lafiya ba zai bi shi gida ya mashi aiki ba.
Haka ne. Eh, gaskiya ne.
Saboda a lokacin da bai zo asibiti ba, ba za a ce ai wani bai da lafiya amma ma'aikacin lafiya ya ƙi zuwa gida ya duba shi ba.
Mm. A je a ɗauko shi.
Ba aikin ma'aikacin lafiya ba ne ya je gida ya duba mara lafiya.
Haka ne.
Abin nan akwai da kuma cewa ko ina a wani abin da ya shafi aiki na gudanar na aiki na harkar lafiya, kowanne akwai matakin shi, akwai kuma iya abin da zai kamata yi, iya abin da akwai shi.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Kamar yadda aka sani a aikin asibitin, kowanne ma'aikacin asibiti akwai fannin aikin da yake.
Mm.
Saboda haka shi ma ma'aikacin, shi ma mara lafiya, ba aikin shi ba ne idan ya zo asibiti a lokacin ya ce a tanadar da kayan da za a yi mashi aiki ba, ko kuma a ce babu magani a lokacin za a samu mashi magani ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Shi abin da ake buƙata, mutumin da bai da lafiya ya kawo kansa.
Eh. Ya kawo kansa asibitin.
Kaga shi ya gama me nashi ɓangaren abin da ya shafe shi kenan.
Ya gama nashi ɓangaren.
So lokacin da aka gina kayan aikin, aka gina asibiti, ita gwamnati ta gina asibiti, akwai abubuwan da asibiti ke buƙata.
Mm. Eh. Gaskiya ne.
Idan aka sa wannan abubuwa, idan akwai shi, to sai na biyu Su ne ma'aikatan.
Haka ne.
An ɗauki likita, biyan shi ake yi.
Haka ne.
An ɗauki ma'aikacin jinya, biyan shi ake yi. An ɗauki ma'aikacin magani, biyan shi ake yi. An ɗauki ma'aikacin gwada jini, kowanne a asibiti an ɗauke shi.
Ƙila mai shara da waye da sauransu.
Saboda haka kowanne da yake aiki a asibitin nan dole ne ya aikin shi akan abin da aka ɗauke shi, akan abin da ya karanta.
Eh. Mm. Haka ne.
Abin nan da muke so mu magana shine da yawa zaka samu cewa akan samu wani matsala wanda yake da yawa wurin idan mutum ya zo yana aiki.
Mm.
An kawo mara lafiya misali, sai bai musu aikin shi ba.
Mm.
Ya kamata mutum ya san me ya karanta. A dan farko ya kamata tun kafin mutum ya je karatu ya san cewa me ya karanta, me zai karanta, sannan kuma abin da ya karanta nan me zai yi aiki akan shi.
Haka ne. Eh.
Kada ya zo aiki bayan ya karanta sai ya zama da cewa ya zo yana mutane aikin da ya kamata ya mutane, sai kuma ya ƙi yin aikin.
Mm. Mm. Mm.
Kaga wannan ya kamata waɗanda suka zo kawo kansu asibiti ya kamata su kai shi ƙara cewa sun zo asibiti, abin da ya kamata a yi musu ba a yi musu ba.
Mm. To, bai musu aiki.
Suna da haƙƙi su kai asibiti ƙara cewa sun kawo mara lafiyansu ba a kula da mara lafiyansu ba, an yi musu sakaci ko har ya rasa ransa.
Mm.
Haƙƙinsu ne su kai ƙara, saboda su haƙƙinsu a lokacin abin da ya sha kansu, abin da ya hau kansu shine su ɗauko mara lafiyan nan su kawo shi asibiti, ba su bar shi a gida ba.
Subhanallah. Eh. Kuma sun, kuma sun yi haka.
Kuma sun yi haka. So lokacin da suka kawo shi asibiti sun yi nasu.
Mm.
Haƙƙin asibiti ne ta kula da shi, haƙƙin
Haka ne.
ma'aikatan lafiya ne su kula da shi. A lokaci guda idan mara lafiya ko da wani hali yake ciki, shi mutumin da a matsayin shi na ma'aikacin lafiya ne, likita ne, ma'aikacin jinya ne, kowane fanni ne, ya san abin da ya karanta, ya san kuma abin da zai aiki a kai.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
Sannan kuma bayan da haka ma ya san dalilin da yasa aka ɗauke shi, ake biyan shi kuɗi, aka aje shi a asibitin.
Mm. Haka ne.
Saboda haka ai ba a ɗauko wanda bai yi karatun abin da ya shafi lafiya an kawo shi cikin asibiti an aje ba.
Mm. Mm. Lallai sai shi da ya karatu.
Sai shi da ya karatu. Kuma abin da ya kamata mutane sani cewa tun farko idan mutum zai karatu ya san cewa zai karanta kaza, so wannan abin da zai karanta menene aikin wannan abin?
Mm. Haka ne.
Na'am, kan mutum ya je an ce harkar lafiya a ce mashi likita likita ko kuma yana aiki asibiti, watan abin da ya kamata a ɗauka ba wai maganar sunan ba ko kuma maganar asibitin ba.
Mm. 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 Mm.
A'a, ka san cewa za ka yi aiki ne ma mutane, za ka yi aiki ne ceton ran al'umma.
Daidai. Haka ne. Al'umma.
Saboda haka kai baka da zaɓi akan kanka a lokacin da mutane suke buƙatan aikinka.
Mm. Haka ne.
Saboda haka duk lokacin da aka ɗauki mutum aiki, a lokacin da aka ba shi aiki ya zo a matsayin shi na likita, a matsayin na ma'aikacin lafiya, tun da ya zo asibiti to zai ma mutane ne aiki a lokacin da mutane suke buƙata, ba a lokacin da shi yake buƙatan ya aikin ba.
Mm. Mm. Yake buƙata. To ba zaɓi.
Bai da zaɓi.
Mm.
Idan an raba aiki kamar yadda muka sani cewa aikin asibiti da aka sani kashi uku ne: akwai na kashin farko, akwai na kashi na biyu, akwai kashi na uku.
Mm.
Saboda za ga awa takwas takwas ne, za ga cewa shi yasa za ka samu asibiti ko da yaushe akwai mutane.
To. To.
Saboda lokacin da mutum ya zo asibiti wannan lokacin shi ne da zai yi aiki.
Eh. Eh. Haka ne.
Saboda haka lokacin da ya shigo asibiti so bai da wata lokaci na shi, yana da lokaci ne na mutanen da suke asibitin, saboda an ɗauke shi ne saboda yi abin da ya karanta, kuma ya karanta ne saboda mutane, zai wa mutane aiki.
Mm. Mm.
Saboda haka lokacin da ya kamata shi ne ya duba su, ba ya ƙi duba su ba ya sai su lokaci kaza ba, ko kuma ya shigo cikin asibitin, yana cikin asibitin sai bai yi aiki ba, bai yi ma mara lafiyan da aka kawo shi asibitin ba, bai mashi aikin shi ba.
Haka ne. To. Ya ce sai lokaci kaza misali. Mm. Mm.
Lokacin da aka fita sai a ce ai asibiti kaza ba sa yin, ba su iya aiki ba, ko suna wulakanci.
Mm. Ko suna wulaƙanci.
Kaga a nan yana ɓata ma asibiti suna.
Mm. Gaskiya.
Maimakon asibiti ya samu masu zuwa, saboda shi asibiti kullum yana buƙatar marasa lafiya su rinka zuwa ne.
Eh. Mm, gaskiya ne.
To a lokacin da ya rasa wannan abubuwan, na'am, bai cika ba.
Sune cikon asibiti in ba su ba asibitin bai cika ba.
So a lokacin da ya rasa wannan mutane, kaga asibitin yana ƙara samun naƙasu.
Mm.
Wato shine menene hospital liability.
Haka ne.
Maimakon asibiti ya rinka samun ci gaba, saboda lokacin da aka ɗauki ma'aikacin lafiya, ƙwararren likita da ƙwararren ma'aikacin jinya da ƙwararren mai gudanarwa na asibiti da ƙwararren kowane ma'aikacin lafiya a asibiti, sai ya zamana suna aikin sa yadda ya kamata, za ga asibitin yana ta suna, ana ta cewa ka je asibiti kaza, ya ƙware akan ni kaza, mutane sun iya kula da mutane.
To. Haka ne. Mm. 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 Haka ne. To. Eh, ƙwarai da gaske. Eh.
Me ya dalili? Saboda suna aikin da ya kamata.
Mm.
Amma da lokacin da ya zo sai ya zamana ba sa wannan aikin, to za ka samu cewa kuma suna samun ma da asibitin ci baya ne.
Haka ne. Mm. Baƙin suna ƙwarai da gaske suna mara kyau ne.
Na'am, ta fannin ma ko da asibitin yana neman kuɗin shiga ne ya samu, kana ga babu, saboda lokacin da mutane suka zo ba su zo sun kawo kansu sun sai kati an kula da su ba, an musu wani abu, kaga daga nan ma shi asibiti kuɗin da ya kamata ya samu bai samu ba, sannan sunan da ya kamata ya samu bai samu ba, sannan aikin da ma'aikatan asibitin suke zaune a asibitin suka yi ba su yi ba, sannan dalilin da ya sa aka kafa asibitin bai tabbata ba.
Eh. Mm. Haka ne. Mm. Eh. Bai tabbata ba.
So kaga a wannan lokacin zaka samu cewa wa'annan abubuwan su suke haifar ma da asibiti baƙin suna, wanda yake asibiti dama an san shi wuri ne na kula da mutane, amma na harkokin mutane, na'am.
Haka ne. Mm. Baƙin suna. Kuma na harkokin mutane shige da fice.
So amma idan ba sa yi sai ya zama da cewa an fi wannan abubuwan, musamman abin da nake magana, musamman abin da ya shafi karkara.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Gaskiya ne.
Wannan wani abu ne wanda yake kamata mutane su rinka dubawa, kuma ma'aikata, musamman ma'aikatan lafiya, ya zama da cewa mu rinka tausaya ma al'ummanmu wanda suke karkara, musamman da zama mu mun yi bayani akan cewa shi haƙƙin mara lafiya ne cewa idan ya zo asibiti bai da jin yaren da likitan da ke kula da shi ko ma'aikacin lafiya, a samo mai jin yaren shi wanda zai iya mai bayani ya fassara mishi yaren shi.
Mm. Eh. Mm. Mm. Zai fassara masa.
Watan na'am, kayan aiki ba a wuyan suke ba.
Hakanan kayan aiki ba a wuyansa suke ba ko? Mm.
To watan yana da kyau ko da ma'aikacin lafiyan nan an kawo shi wurin da aka kai shi nan bai jin yaren mutanen wurin nan, a rinka ƙoƙari ana samun waɗanda suke jin yaren mutanen nan saboda wurin mu'amala da su.
Mm. Mm.
Saboda lokacin da mutum bai da lafiya yana buƙatar mai jin yaren shi.
Mm.
Idan ya zo ya samu mai jin yaren da yake, za ga ya fi sakin jiki ya mishi bayani.
Ƙwarai. Haka ne.
Sannan kuma shi kanshi ya fi bayanin cewa ga abin da ke damun shi, hatta shi kanshi likitan ko shi kanshi ma'aikacin lafiyan da ke duba mara lafiyan yana fahimtar cewa ga abin da ke damun mara lafiyan, ga maganin da ya kamata ya bashi.
Mm. Mm.
Amma a wani lokacin zaka samu cewa idan ma an samu mai shiga tsakanin likita ko ma'aikacin lafiya wanda bai jin yaren mara lafiyan wanda yake masu bayani, zaka samu cewa fassarawa bayanin da mai lafiyan yayi, zaka mara lafiyan yayi, zaka samu wurin bayani likitan bayani, zaka samu ana samun bambanci saboda kalaman da ake amfani shi na turancin abin da ya shafi harkar lafiya yana da bambanci da na turancin da ake amfani da shi yau da kullum.
Mm. Mm. Eh. Eh. Bayan fassarawa. Mm. Eh, akwai tangarɗa. Mm. Eh.
Na'am, duk turanci ne haka na a kowane yare.
Haka nan a kowane yare ma.
Saboda haka wanda idan ya zama da cewa shi wannan mai yaren mara lafiyan, shi wanda zai duba shi yana jin yaren shi, za a gaya mishi cikakken bayani da wasu kalmomi da zai amfani da shi irin rashin lafiyan shi, kuma likitan ko kuma ma'aikacin lafiyan zai fahimci cewa ga abin da ke damun shi sannan ya mishi aiki.
Mm. Mm. Haka ne. Eh. Mm.
Amma da yawa za ka samu cewa ana samun matsaloli wanda yake haifar da wannan abubuwan.
Haka ne. Mm.
Za ka samu asibiti an kawo su musamman karkara da muke yawan magana akai, saboda za ka samu cewa an fi mai da hankali musamman abin da ya shafi birane.
Haka ne. Mm. Mm.
Za ka ba a cika samun irin wannan matsalolin ba.
Gaskiya ne.
Amma musamman a ƙauyuka, mutanenmu na ƙauyuka, na'am, za ga ana barin mu a baya, musamman saboda mun fito daga, na'am, karkara ne.
Amma ƙauyuka. Eh.
Za ga mutanenmu ba a cika ba su kulawa ba sosai.
Haka ne.
Wanda za ka samu cewa da yawan irin wannan abubuwan, ko da asibitin, za ga ma hatta ma'aikatan lafiya ba a tura su da yawa a asibitocin da ya shafi karkara, amma kuma ana kiran wannan asibitin asibiti.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Sannan kuma lokaci guda za ka ji wannan asibitin me ya samu suna na karkara, sai ya zama da cewa ana ɓata ma asibitin suna ne sakamakon rashin wa'annan abubuwan.
Mm. Eh. To haka ne.
Na'am.
Ma'ana dai ya kamata idan za a tura likita ko ma'aikatan lafiya zuwa wani ƙauye, misali idan kamar za mu buga misali da Najeriya ne, wanda yake arewacin Najeriya mafi yawa Hausawa ne, to a tura Hausawa kenan ba ƙabilu ba, ba wanda ba sa jin Hausa wasu yarurrukan ba.
Na'am. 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 Na'am.
Haka nan za a tura kudancin Najeriya misali, tunda akwai ƙarancin masu jin Hausa a can, ya zamana an tura ahalin yaren wajen.
Na'am. Na'am, haka ne. Yana da kyau.
Mhm.
Nan ba wai an ci ba wai bai daga cikin dole a cikin aiki a yau, amma abin da ake magana shi cewa yana da kyau ya zama da cewa a samu sauƙin fahimtar juna tsakanin mara lafiya, saboda babu yadda za a yi.
Eh, a aikin lafiya, a hukumar lafiya. Don a samu sauƙin fahimtar juna.
Abin da muke magana yanzu a musamman an kawo mara lafiya, shi likita yana so ya diagnose din mara lafiya, wato yana so ya duba ya binciki mara lafiya me ke damun shi.
Mm. Mm. Me yake damunsa?
So amma mara lafiya ya ce shi da mara lafiyan bai jin turanci misali,
Mm.
shi kuma likitan ko kuma ma'aikacin lafiyan bai jin yaren da wannan yake ji.
Mm. Yaren da wannan yake ji.
Misali Yarbanci yake ji, Inyamuranci yake ji, Hausa yake ji, amma likitan bai jin wa'annan yaran guda uku da na lissafa daga ciki wanda su ne manya.
Mm. Mm. Wanda kuma zai wahala a samu likita a Najeriya wanda baya jin ɗaya daga cikin wannan yaruka. In ma Hausa, in ma Yarbanci ne, in ma wasu abu.
Na'am, na'am, haka ne, zaka samu likita yana jin Hausa,
Kaga Bahaushe ne kenan. Sai a tura shi ɓangaren Hausa ne.
Bahaushe ne kenan. Na'am, amma zaka samu likita yana jin Yarbanci, yana jin Turanci, amma bai jin Hausa, kuma bai jin Inyamuranci.
Eh. Ba sai a tura shi ɓangaren.
Zaka samu likita yana jin Turanci, yana jin Inyamuranci, amma bai jin Hausa.
Mm. Kusan dai babu wannan matsalar dai a cewa an samu likita da baya jin wani yare kenan.
Na'am, babu wannan matsalan gaskiya. Duk likitan da zaka samu cewa wani likita ma zaka samu yana jin yarukan duka.
Mhm.
Wani zaka samu shi yana jin Yarbanci, yana jin Hausa, yana jin Turanci, yana jin wani Inyamuranci.
Mm. Haka ne. Eh.
Na'am, amma ba a cika, amma zaka samu misali kalilan ne ba a cika samu cikin katara, zaka samu kalilan ne akan samu, da wahala ba a cika samu haka sosai ba, amma zaka samu akan samu wasu suna jin Hausa.
Mm.
Amma idan aka samu wanda yake jin Hausa, ba dole ya Bahaushe ba.
Mm. Mm.
Abin da muke magana a nan, wanda yake jin Hausa zai iya fahimtar shin mai mara lafiya ne me yake cewa.
Mm. Me mara lafiya yake son cewa. Ma'ana hukumar lafiya dai a Najeriya ba ta da wannan matsala ɗin.
Na'am, ba ta da wannan matsala.
Mhm. Sai dai wajen gudanarwa ne.
Na'am, sai da wurin gudanarwa ne, saboda ita abin da ya shafi tsarin lafiya na ƙasa, musamman irin ƙasarmu, ya ba da dama cewa shi kowane asibiti su suke da haƙƙi su ɗauki mutanen da suke so su yi musu aiki.
Mm. Eh. Mm. To. Eh.
Hukumar tsarin lafiya na ƙasanmu ya ba da wannan dama.
Eh.
Idan yau ma'aikaci, idan yau asibiti tana da buƙatan
Mm. Ma'aikatan lafiya.
ma'aikatan lafiya a yankin da asibitin yake, za ta rubuta.
Mm.
Cewa tana buƙatar marasa lafiya, a ɗaukar ma'aikatan lafiya fanni kaza.
Ma'aikatan. Mm. Haka ne.
Likita ne, ma'aikacin jinya ne, ma'aikatan laboratory, kowane ɓangare ne, masu shara ne, kuma ya ce tana buƙata za su ɗauki mutane iri kaza, za ta tura ma asibitin na jiha ne ko na tarayya ne, su kuma za su ba su dama su ɗauka.
Mm. Eh. Sai a ba ta dama. Eh. Eh.
Kaga a nan ba ita hukumar lafiya ta ƙasa ita za ta ce ga wani ku ɗauka ba.
Mhm. Mm.
Nan asibiti shi ke da alhakin ɗaukan wannan mutanen.
Haka ne. Ya je ya ɗauka.
So lokacin da aka ɗauka shi asibiti shi san wa zai mishi aiki, wa ya kamata ya mishi aiki, wasu irin marasa lafiya ne suke zuwa asibitin, asibitin a wani yanki yake, asibitin a yankin mutanen da suke jin Inyamuranci ne, a asibitin a yankin da mutanen da suke jin Yarbanci ne, a asibitin a yankin da mutanen da suke jin Hausa ne.
Mm. Haka ne. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Shin marasa lafiyan da suke zuwa wurin wannan asibitin, shin suna jin wani yare suke ji?
Eh. Mm. Haka ne.
Wata misali na ɗauke misalin asibitin a irin ƙauyaku ne haka.
Mm. Ƙauyuka, eh.
Na'am, a ƙauye yake. So amma mutanen da suke ƙauyukan gaba ɗaya ba sa jin wani, ba sa iya jin Turanci.
Mm. Yare.
Ba na ce duk ƙauyaku ba sa jin Turanci ba ne.
Haka ne. Eh, ma yawancin dai mazauna ƙauyuka za ka ga yarensu na asali suka fi amfani da shi.
Za ka ji na'am, yaren su na asali suke yi. Ina ba ina nufin cewa wai duk ƙauyaku ba sa jin Turanci ba ne, amma za ka samu cewa akasarin ƙauyaku za ka samu cewa sun fi yin yaren su wanda suke gada a wurin, wanda suka tashi suna yi a wurin, za ka samu shi aiki.
Mm. Mm. Na asali. Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda haka to da yawan marasa lafiyan za ka samu wannan yaren shi ne suke amfani da shi.
Mm.
Saboda haka malamin lafiyan da za a kai shi wurin, ana buƙatar malamin lafiya ne wanda yake yin wannan yaren, saboda me?
Gaskiya. Mm.
Wanda yake jin wannan yaren, saboda me?
Amma ba a samu wanda ya fito daga wannan yankin ba.
Na ba dole ya wanda fito, amma idan yana jin yaren yana da kyau ya aiki a wurin, saboda zai taimaka ma su mutanen wurin isar da aikin da ya kamata ya isar tare da su.
Shi kenan. Mm. Mm. Haka ne.
Saboda cewa in suka zo za su ji gama na farko yana jin yaren su, na biyu kuma za su iya bayani ya fahimta, su iya su fahimce su. Kaga daga nan shi kanshi mara lafiya zai ji wani, saboda akwai abubuwan da yake mara lafiya yake buƙata son da yawa.
Gaskiya ne.
Lokaci idan ya zo sai ji shi ma'aikacin lafiya ya kula da shi.
Mm. Mm.
Misali ya zo, ana cewa a Hausance ana cewa shimfiɗan fuska tafi na tabarma.
Tabarma ko? Eh.
Na'am, saboda akwai wannan abu wanda yake za ga harkar lafiya akwai wannan abubuwan, za ka samu cewa shi mara lafiya idan ya zo, sai lokacin da ya zo sai likita
Eh. Ya nuna baya jin yarensa.
ya nuna irin ya anshe shi da hannu biyu, ya mai fara'a kaza, ya za ga a lokacin ba ma ya bashi maganin ba ne, amma za ga ya dan fara samun natsuwa saboda yanayin da aka nuna cewa shi mutum ne, shi kuma kaza ne.
Eh.
Saboda aikin lafiya abin da yake nuna mutane, shi mara lafiya a koda yaushe shi dan gata ne.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Ma'aikacin lafiya mu muna aiki ne, ma'aikatan lafiya muna aiki ne dalilin shi mara lafiya. Saboda haka shi mara lafiya kullum shi ne muke ake ƙoƙari a yi mishi aiki, ba shi ne ake bin mu bi umarnin shi ba.
Gaskiya ne.
A'a, lokacin da ya zo shi ne ake ƙoƙarin me za a yi mishi,
Haka ne abin da yake so.
abin da ya kamata ya yi mishi.
Dan babu shi babu aikin yi.
Babu aikin yi. To kaga a wannan lokacin shi abin da ake so a samu mai jin yaren shi.
Mm.
To lokacin da ya zo na jin yaren shi, za ga da an mishi magana, za ga lokacin hankalin shi ya dan kwanta, ya dan yi bayani, ya kuma saki jikin shi, ya yi bayanin ga abin da ke damun shi.
Haka ne. Lallai. Mm.
Saboda irin kalmomin da ake amfani na wani ciwon, abin da muke ƙoƙari a nan, akwai sunan ciwo da zaka ji a yankin wuri, a yaren su da ke wani, zaka sunan suke kiran shi da sunan yaren su.
Eh. Gaskiya ne. Eh.
Amma misali wanda bai jin yaren bai san sunan shi ba. Sannan idan ka ɗauko wanda kuma shi misali ko da yana jin Turanci, amma misali shi ba ma'aikacin lafiya ba ne, akwai sunan da ake kiran wannan ciwon da shi a harkar lafiya.
Mm. Eh. Da shi.
So amma bai san yadda zai iya bayanin shi ba,
Eh. Ya san yadda zai fassara shi da yaren da mutanen suke ji ba.
bai san yadda zai fassara shi ba da yanda shi ba mara lafiya, yanda shi likitan, misali likitan bai jin Hausa, bai jin yaren sai Turanci, amma shi kuma wanda aka ɗauko shi ya jin Turanci, amma shi kuma ba ma'aikacin lafiya ba ne.
Mara lafiyan zai gane. Eh. Eh. Haka ne.
Saboda haka akwai kalmomin da ake amfani da shi na lafiya wanda ke lokacin ciwon akwai sunan da ake kiran shi a harkar lafiya.
Gaskiya. Haka ne.
So idan ya zo yana yi bayani, shi ba zai ma likitan bayani cikakke kamar yadda mara lafiyan ya mishi bayani ya fahimta ba.
Mm.
Shi kuma ba zai iya ma likitan bayani yadda shi ya kamata ya fahimci ga abin da ke damun
Mm. Haka ne.
mara lafiyan ba. Saboda haka lokacin da likitan ya zo yake rubuta abin da binciken da ya kamata a yi mara lafiya ko kuma maganin da ya kamata a lafiya, za a yi samun matsala.
Mm. Haka ne.
Saboda me? An samu gap wurin me?
Mm.
Wurin bayanai na diagnosis din shi mara lafiya.
Mm. Haka ne.
Saboda haka lokacin da shi mara lafiya amma yana jin yaren da likitan yake ji, za ga an samu daidaituwa.
Eh.
Idan ya faɗa mishi kaza ke damun shi, zai ce za ga kuma likitan a lokacin shi yana buƙatar ya mishi wata tambaya, shin wannan abin da ke damun ka ya kaza ya kaza da sauransu.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda me? Sun yi magana ne baki da baki da shi mara lafiya da shi kuma
Mm. Ah, me abun nan mai kiwon ma'aikacin lafiya.
ma'aikacin lafiya. So saboda haka duk wani tambaya za ga suna yi, an fahimci juna sosai da kyau.
Mm. Gaskiya.
So amma idan a yi zamana akwai shi wannan Mai tsakani.
Mai fassara.
Mai fassara. Za ka samu cewa wani lokacin abin da shi mara lafiyan ya faɗa ba dole ba ne kuma ya zama daidai ne abin da shi mai fassara ya faɗa.
Eh. Mm, gaskiya ne.
Nan ana ba na ce ana samun wannan matsalan ko da yaushe ba ne, amma akan samu wannan matsalolin da yawa.
Eh. Haka ne.
Za ka samu an samu likita bai jin wannan yaren da mara lafiyan ke yi da suke yi, amma kuma wurin fassara an samu matsala saboda cewa shi abin da mutum likitan mara lafiyan ya bayani ba shine aka faɗa da kalmar turancin ba.
Mm. Shi likitan ya gane.
Shi likitan ya gane ba. Saboda kuma likitan yana so ya wani tambaya, kuma likitan ya tambayi shi mara lafiyan ga abin da yake tambaya, yake so a tambayi mara lafiyan akan wani abu, sai kuma a tambaye shi ba a tambaye shi kai tsaye a wani abubuwan.
Mm. Mm. Ta kuma ba shi aka tambaye shi.
Saboda akwai wasu kalmomi wanda zaka samu cewa na'am, ba muna magana cewa shi dole sai harkar lafiya ba ne.
Mm. Haka ne.
Kowace harka, abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi aiki da sauransu, akwai abin da ake amfani shi na kalmomi wanda zaka samu cewa shi wanda yake karatu, wanda yake fannin wannan fannin, zaka ga ya san wannan kalmomin da ake amfani da su.
Eh. Eh. Mm. Gaskiya ne. Eh. Haka ne. Kowane fanni dai akwai kusan kalmomi da ake amfani da su wanda ahalin wannan fannin ne suka fi ganewa.
Na'am, wannan na'am sosai, wanda ahalin wannan fannin suka fi ganewa, wanda zaka samu cewa kowane fanni suna da wannan abubuwan da idan mutum ya shiga misali ko da wurin abin da ya shafi kotu ne, wurin shari'a, za ga da su alƙalai suka san wannan kalmomin da suke amfani da shi.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
Wanda yake ba alƙali ba ba zai amfani, in yi amfani da shi a wannan ɗinsu kuma a abin da ya shafi wancan misali kuskure ne, ba daidai ba ne, laifi ne ka faɗi wannan kalma, amma kuma sai faɗa shi a misali abin da yake kenan.
Mm. Mm. Eh.
So zaka samu akwai irin wannan abubuwan. Idan zaka samu cewa ko da mutum bai da lafiya, shi zaka samu mutum an bai da misali mutum ya laifi, za ga yana ƙoƙari ya ɗauki wanda zai kare shi, ko kuma an ce an kai mutum ƙara ko da asibiti ne, wane ne zai tsaya mai?
Gaskiya ne. Mm. Haka ne. Eh.
Ba ana nufi bai da baki ba ne, ba ana nufi kuma bai iya magana ba ne ko bai jin turanci ba ne, a'a, amma akwai kalaman da ake amfani da shi na sigogi da wanda yake shi bai san hanyoyin da ake bi na irin wannan abubuwan ba.
Eh. Haka ne. Mm. Mm.
So haka harkar lafiya take.
Haka ne.
To yana buƙatar shi ko da yaushe mara lafiya ya zama da cewa ana jin yaren shi mai duba shi, wanda zaka samu cewa an sauƙaƙe shi wannan jawo ma asibiti ɓacin suna da yake tattare da shi a wannan abubuwan.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne. Ɓacin suna. Mm. Haka ne.
Na'am.
To kamar yadda ka bayyana cewa kusan shi jawo wa asibiti ɓacin suna ko kuma ya zamana ya yi suna mara kyau haka kusan daga su ma'aikatan lafiya ko kuma rashin kayan aiki ne.
Na'am. Na'am.
To babu wata matsala da kake ganin tana jawo wannan, misali ga irin likitocin da ke fita waje su yo karatu su dawo.
Na'am.
To za ka ga in sun dawo ƙila abubuwan da suka karatu, musamman ma yaren da suka yi amfani da shi a can, wani lokacin zaka ga ma ba Turanci ba ne.
Na'am.
Wani yaren ne suka koyi aikin likitancin da shi.
Na'am.
In aka zo mu kuma yaren Turanci da shi ne magunguna yawanci duk da Turanci ne, shi kuma da wancan yaren ya abin nan. To wannan ba ka ganin shi ma hanya ce ta samun matsala a gudanar da aikin lafiya?
Na'am. Na'am. Abin da ya shafi shi harkar lafiya shine shi yare idan mutum ya je misali ka ɗauka kaman China, akwai wata ƙasashe da mutane suke tafiya karatu ko ina ne ma a duniya, in dai ba suna amfani da yaren turanci ba ne.
Mm. Mm. China da ake ta tafiya yanzu. Eh. Eh.
Misali ƙasashen mu musamman na Afirka za ga muna amfani da yaren turanci ne.
Turanci ba ne, eh. Eh.
Amma za ka samu cewa wanda ya yi makarantar shi na firamare da sakandare duk a gida yi, wanda za ka samu cewa yana jin turanci kuma yana jin Hausa, yana jin yaren shi, ma'ana Bahaushe ne, Inyamuri ne, Bayarabe ne.
Haka. Aha. Eh. Eh. Haka ne.
Na faɗi yaren Hausa ne saboda zan iya cewa yare na ne. Za ka samu cewa yana jin Hausa, amma za ka samu cewa duk wani yare da yake a Najeriya, a ƙasan musamman ƙasashen mu, za ka samu yana jin yaren su, kuma aƙalla ya yi makaranta
Haka. Mm. Mm. A nan kafin ya fita waje.
kafin ya fito waje, za ka samu cewa yana jin wannan turancin. So a lokaci guda da yawa ƙasashen da ake zuwa ka je kai karatu wanda yake ma ko da misali a ce ka koyi yaren, wata abin da nake so mu nan a kai kamar maganar tambayan ka haka ne, za ka samu cewa karatun abin da ake magana a ce mutum ya koyi yaren, ba ana nufi duk karatun da yaren yake ba.
Mm. Eh. Mm. Mm. Yayi da yaran. Mm.
Musamman ma wasu littattafan da za ga mutum ke karantawa na turanci ne.
Eh.
Ko da an ce ya tafi China ko ya tafi wata ƙasa wanda ke ƙasan ba turanci suke ba, ba yana nufi duk abin da zai karanta da yaren ƙasan yake karantawa ba ne.
Haka ne. Mm. Mm.
Abin da yasa ake cewa mutum ya koyi yaren ƙasan, saboda shi a matsayin shi na ma'aikacin lafiya kuma yana koyon abin da ya shafi harkar lafiya ne a ƙasan.
Mm. Mm. Mm.
To zaka samu cewa mutanen marasa lafiyan da suke kwanciya a asibiti a ƙasan, watan yaren su ba yaren da yake ji ba ne, yaren su ba yaren turanci ba ne.
Haka ne. Mm. Mm. Haka ne.
Saboda haka shi ke buƙatan ya koyi yaren su, ba su marasa lafiyan suke ake buƙatan a ɗauke su a kai su su koyi yaren shi ba.
Haka. Za su koyi yaren sama. Haka ne.
Abin da yasa ake cewa mutum ya koyi yare kenan, saboda zai yi mu'amala ne da marasa lafiya.
Mm.
Idan ka lura abin da ake koya mana a nan, idan mutum ya fita waje ya karatu, ana sa shi ya koyi yaren 'yan ƙasan, saboda zai yi ma 'yan ƙasan da yake zai koyi aikin lafiyan shi a kansu ne.
To. Eh. Eh. Haka ne. Yi practical.
Saboda haka dole sai yana jin yaren, zai iya mu'amala da su, zai iya tambayan su me ke damu su, zai iya rubuta ga abin da ke damu, zai iya yin duk wasu abubuwa da ya kamata ya mu'amala da su.
To. Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
Na'am, to menene yasa kuma tana ya koyo ilimi yadda ake koyan aiki, kuma an nuna mishi mahimmancin yare.
Eh. Eh.
Muhimmancin yare.
Har ma ya koyar, har ma ya koya.
Sai da aka sama ya koya saboda ya aiki, saboda mutanen da zai ma aikin ba Turanci suke ba. Wannan yaren da suke aiki da shi, dole su ne za su koyi. Zai aiki, zai koya ya mu'amala da su. Kaga an sa shi ya koyi wannan yaran. So abin da ya kamata idan mutanen ma sun koma gida shine cewa ya zama da cewa sun san mai na farko, su san muhimmancin yaren sa na uwa. Wato abin da ke tafi da yare na uwa, yaren da aka haifi mutum da shi.
To kafin a yi mana cikakken bayani da abin da ake nufi da yaren uwa din, bari mu je hutu mu dawo insha Allah. Ga duka alamu dai baka gaji wa likita, amma za mu je dai hutu mu dawo insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu, za mu je hutu kamar yadda aka saba na rabin lokaci, sai mu dawo mu dora insha Allah daga inda likita ya tsaya. Kasance tare da mu.